Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu zamu nuna muku wani application mai matuƙar amfani wanda zai taimaka mana sosai, musamman yayin lokacin bacci. Kun gan shi nan application ɗin, kun gan shi, gashi nan sunansa Calm. To ba tare da ɓata wani lokaci ba, insha Allah za mu je bidiyon namu, za mu nuna muku amfanin application ɗin da yadda yake. Shi wannan application wanda ake kira Calm, ko kuma kafin nan yan uwa, idan wannan shine zuwanka na farkon nan channel, ina roƙon da ka danna min subscribe sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku wannan application. A farko za mu nuna muku amfanin shi, sannan kuma za mu nuna muku inda za ku bi ku downloading ɗinsa. Don haka bari mu buɗe application ɗin. Yanzu kun ga haka mun latsa, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Shi wannan application ɗin yana da matuƙar amfani wajen misali idan mutum ya tsinci kansa irin a guri wanda yake tsit, ba kowa, babu wani wanda zai taya shi hira ko wani abu, kuma sai ya kasance bacci ya ƙi ya zo mishi. To misali maimakon mutum ya kunna kiɗa ko waye tsakar dare ne, to ka san kowane ɗan adam a rayuwa akwai wani yanayin sauti da in ya ji zai ji hankalinsa ya kwanta kuma zai samu ya bacci. So wannan application ɗin sun ƙirƙire shi a wannan ne. Don haka in kuka duba ga application ɗin nan, ga wani guri nan an sa sleep. Kuna ganin gurin da aka sa sleep, gashi nan. Kun ga gurin da aka sa sleep? To idan muka latsa kamar haka, kuna gani, za ku ga a application ɗin gashi nan ya fito mana da wasu abubuwa. Gashi nan littattafai ne kala-kala. Idan kana jin Turanci, misali idan ka zo kwanciya bayan duk ka yi addu'o'in da a Musulunci aka ba mu umarni mu yi, to idan kana jin bacci ne, idan ka zo yin bacci kai afwan, so kuma baccin ya ƙi ya zo, ka gama addu'o'inka da komai za ka kwanta. So abin da za ka yi a nan shine, idan kana jin yaren Turanci za ka iya danna ɗaya daga cikin wa'innan littattafai, za su faɗa ma a cikin littattafan darasussukan da suka ƙunsa shine sun ƙunshi darasussukan da mutane sun labarin mutanen da suka sha wahala, suka haɗu da ƙalubale masu yawa a rayuwarsu, daga ƙarshe kuma suka zo suka yi nasara. So in ka saurara mai bi kai damuwa, kama in ka ji yadda wani ya faɗa cikin damuwa mafi hatsari kuma daga ƙarshe ga abin da ya zo ya samu nasara a rayuwarsa, kai ma hakan zai kwantar ma da hankali. So kuma bayan nan abin da muke magana, idan mutum ya zo misali ya danna gurin da aka sa more ɗin nan, ga wani guri nan an sa more, kuna gani, gashi na latsa. To a nan gurin akwai abubuwa masu amfani da yawa a ciki. Kuna gani, ga wani guri nan an sa breathe exercise. Application ɗin zai taimaka ma wajen ya taimaka ya traina ma yadda za ka yi numfashi. Misali kamar yadda mutum yake yin training na tsalle-tsalle da sauransu a lokacin da ya je gurin training haka, yana iya yin to ya tseren gudu da sauransu. To shi ma wannan haka zai koyar da kai yadda ya dace a likitance mutane su yi amfani da su yi numfashi, wanda kuma hakan zai taimaka wa mutum, wanda likitoci da dama suna nuna da buƙatar mutum ya motsa jikinsa a wannan lokaci na coronavirus, kuma sannan mutum ya dinga yin ƙoƙarin yin ya tabbatar lafiyar numfashinsa na tafiya daidai. So kaga idan ka latsa gurin da aka sa start, gashi nan wani guri an sa start. Don haka za mu latsa gurin da suka sa start ɗin nan don mu nuna muku. Kuna fatan dai kuna biye da mu. Kun ga gurin da aka sa start? To mun latsa. To yanzu kun ga yana tafiya. Gashi nan yana tafiya, application ɗin yana nuna yadda ake numfashin. In ka duba a nan da muka zooming, za ku ga daga nan gurin zuwa nan shine gurin da mutum ya dace, tsawon lokacin da ya dace mutum ya ɗauka yana yin numfashi. Daga nan kuma gurin da yake da ɗan fari-farin nan shine gurin da mutum idan ya zuƙi numfashi zai ɗan tsaya, sai kuma daga nan zuwa inda zai kewaya Shine inda mutum zai fitar da numfashin. To idan mutum ya ƙware a irin yin numfashi irin wannan, to ba sai ka je ka samu ka sha maganin ƙwaya ko wani abu ba. Idan ka je kai aiki na gajiya, zai sa jikinka ka ji ka huta, gajiyar ta tafi nan da nan. To baka buƙatar ka sha kowane irin ƙwayan magani. Iya wannan exercise ɗin na numfashi zai taimaka ma nan da nan jikinka ya samu hutu, ka ji duk gajiyar da ka tara a ranar da ka ji aiki ta fita. Sai abu na gaba, sense. Idan ka tsinci kanka a guri wanda yake tsit, ba magana, babu kuma wanda zai taya ka hira, kuma gashi kana cikin damuwa ka kasa yin bacci. So abin da za ka yi shine za ka shigo gurin da aka sa sense ɗin nan. Bari mu fito in fara nuna muku gurin sense ɗin. Kun ga wani guri da aka sa sense? Gashi nan na latsa shi. Kuna ganin gurin? So nan gurin da aka sa sense, nan gurin na zan latsa. Ina latsawa za ku ji sound da yawa sun fito kala kala. Kuna ji? Bari in ƙaro volume. Kun ji wani sound na ƙarar tsuntsaye masu mai daɗi ya fito misali. To kuma ga sound nan kala kala. Kun ji? Nan sound ne ma wanda yake nuna irin ana ruwa ɗin nan. Ka san akwai mutumin da, akwai bawan Allahn da za ka ga idan ana ruwa yana jin ƙarar saukar ruwa, ya fi yin bacci mai daɗi wanda mutum zai ji daɗi haka kuma ya ji ƙarar sautin ruwan nan tana burge shi. So gashi nan dai kala kala. Wani kuma a rayuwarsa ya fi son ya ji ƙarar saukowar ruwa daga kamar kogi haka. To gashi nan, kun ji wannan yadda ruwa yake saukowa. Duk in ka kunna su za ka iya abun nan. In ka kunna shi ƙarar za ka iya zaman ka, za ka iya kwanciyarka ka bar shi ƙarar ba da ƙara sosai ba. Ƙarar tana ɗan tafiya a hankula, sai ka ji bacci ma sanda zai ɗauke ka ba ka sani ba. Kuma za ka ji daɗi sosai hakan. So gashi nan sautuka ne kala kala daban daban. Wani kuma ya fi son kamar irin wannan sautin na farko wanda yake sauti ne tare da ƙarar tsuntsaye haka da sauransu. Kuna gani? Gashi nan. Sannan kuma abu na gaba, ga wani guri nan an sa "play sound out the app". Misali yanzu idan ka zo za ka kwanta ɗin, ka zo ka kunna ƙarar da kake so, sanadiyar ka tsinci kanka tsit, sai kawai ka zaɓa. Idan misali kana so ƙarar ta tafi na ƙarar tsuntsaye da sauransu na minti 30 ne zuwa awa 1, duk za ka iya zaɓa. Wannan application zai matuƙar amfani musamman ga wanda shekarunsu ya ja, tension, nauye-nauye ya musu yawa, suke samun damuwa haka na rayuwa. To kusan shine amfanin application ɗin. Zai taimaka ma ne lokacin da za ka yi bacci, maimakon ka zauna tsit kana ta tunani. Sannan idan kana jin Turanci, kun gani ga misali,
For tonight's sleep story, we travel to the
kun gani gashi nan labari ne wanda
south of France.
Wannan wanda yake nuna shi ga yadda rayuwarsa ya kasance, ya sha muguwar wahala, sun yi tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa. So inda za ka bi kai downloading ɗinsa, za ka shiga Google Play Store sai ka rubuta Calm. Kun gani na rubuta Calm? Gashi nan na rubuta shi, sai in danna kawai search. Ina danna search, kuna gani ga application ɗin nan. Ga application ɗin nan kuna gani. Nan ga mutanen da suka yi shari a kansa 200,000 da 'yan kai, nauyinsa MB 36, gashi nan. Gashi nan waɗanda suka yi kuma downloading ɗinsa za ku ga har sun kai mutum miliyan 10. Yawwa, so shine application ɗin. Ina fatan bidiyon ta burge ku. Idan ta burge ku, kar ku manta da yi mana subscribe da latsa ƙararrawar sanarwa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sannan 'yan uwa, idan wannan bidiyo ina so mu sani cewar da Allah ku faɗa mana wani kalar bidiyo ne ya fi burge ku akan wanda muke ɗora na screen recording da kuma wanda za mu ɗora da kyamara mu ɗauka muna nuna muku da ɗan yatsa.
Dan Allah ku faɗa mana wane bidiyo ce tafi burge ku a ciki tsakanin wannan da kuma wadda muke ɗorawa. Na gode, sai na ji duk wanda yake da sharhi akan wannan tambaya da muka yi, na Allah ajiye mana a gurin comment. Ku faɗa mana wani kalar bidiyo ce tafi burge ku.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.